Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka. Babi na 8. Watan su Abba cir a London sannan suka dawo gida Najeriya cike da murna. Sun samu tarba mai kyau wajen Akram domin sun samu gidan fes kamar yadda suka bar sa, har ya fi kan da domin ya sa a canza wasu abubuwan, musamman ɗakin yaran gidan ya canza masa gadaje. Sun samu abinci mai rai da lafiya inda ma'aikatan gida suka zage wajen girka abinci mai daɗi. Mami ta ji daɗin ganin Akram ɗan ba ƙaramin kewarsa ta yi ba. Ya sha tsaraba wajenta shi da kara sam shi bai ga amfanin siyo mata wasu kaya ba. Hakanan ya amsa domin faranta wa mami. Ya kai su fata nasa na gida ya ijiye, a cewarsa idan sun yi auren ya bata, amma yanzu ba shi da wannan time ɗin. Tunda suka dawo Abba baya samun wani zama, kullum yana fama da aiki da meeting, amma har a lokacin zuciyarsa na makale da zuwa Kano da Wudil. Shi yasa yake ƙoƙarin ganin ya kammala ayyukansa don suna buƙatar su jima a Wudil ɗin idan suka je, domin akwai magana mai muhimmanci makale a zuciyarsa. Hakan ne kawai zai ƙara wa zumuncin su ƙarfi su ƙara zama ɗaya. Kullum da wannan tunanin yake kwana ya tashi. Shirye-shiryen tafiya Akram yake, san baya samun zama saboda zai tafi Chadi kwantar da wata tarzoma ta 'yan ta'adda da suka takura wa ƙasar Chadi. Shine shugaban ƙasar ya nemi taimakon sojojin Najeriya su kawo masa taimakon gaggawa kafin ƙasar ta rikice. Cikin masu tafiyar har da Akram domin shi ɗin ƙwararre ne ta wannan fannin. Zaune take bakin maguji tana wanke-wanke, ya Habib na gefe yana taya ta ɗauraya. Da shigowarsa kenan gidan ya same ta tana wanke-wanke. Ya zo ya tsuguna yana taya ta, duk da cewa ta hana su amma ya dage sai yayi. Suna hira yana taya ta, duk da cewa kalma ɗaya zuwa biyu take ba su amsa saboda kunyar da ke ɗawainiya da ita. Gashi har yau ta kasa sabawa da halin ya Habib wajen nuna mata so ko gaban mama ne. Kafe ta yi da ido yana kallo, har cikin ransa yake jin Ikram ɗinsa baya fatar abin da zai raba su da ita ko da bacci ne. Limshe ido ya ware su ya lula duniyar tunanin Akram. Ranar da za ta zama mata a gare su da sai ya fi kowa murna da sa'a a duniya. Ikram ce ta katse masa tunanin da cewa, kallon fa sai ta rama kayan ɗauraya nake baka ɗauraye ba. Ai dama na san ba za ka iya ba, wannan aikin mata ne. Ikram ta faɗa tana ɗaga gira. Lallausar murmushi Habibi saki ya ce, Ikram kenan, san bana gajiya da kallon ki ne da saurarar ki domin ke ɗan ta daban ce a cikin jerin 'yan mata. Ke ce tauraruwa mai haska zukatar Ikram. A duk lokacin da nake kallon ki kyanki ƙaruwa yake yi a cikin zuciyata. Ikram ji take yi tamkar yana mata sarewa yadda yake yaba ta. Sauki ajiyar zuciya Ikram ta yi ta ce, duk wannan kalaman da kake faɗi kai kaɗai ne ke ganin siyaya. Murmushi Habib ya ce, wa ya faɗa miki ke fata daban ce? Ikram ta ce, a wajen ya Habib ɗina ba. Ruwan ɗoraya ya Habib ya ɗiba cikin sigar jin hankali ya watsa a Ikram, ita ma ɗiba ta tana watsa masa. Sun ɗauki lokaci mai tsayi suna wasan ruwa sai da suka ji motsin mama suka fara kwashe kayan wanke-wanken. Suna jerawa domin sun gama, suna jera wa suna hirar masoya tamkar su hiɗiye junansu. Baki ɗayansu zaune suke a dining area da daddare suna cin abinci. Ba ka jin ƙarar komai sai na spoon. Abba ne ya dakatar da cin abincinsa yana cewa, insha Allah mako mai zuwa za mu je Kano ziyarar 'yan uwa baki ɗayanmu. Don haka sai ku fara shirin tafiya tun yanzu. Sannan Abba ya kalli Akram ya ce, kai dai kan ban da kai saboda tafiyar ka zuwa Chad, sai dai mu bi ka da addu'a Allah ya maido ka lafiya. Amin Abba. Jabir da ke gefe ya ce, ni ma na so na je na ga 'yar tsohuwa amma bana nan saboda zan je meeting Japan. Abba ya ce, haka ne, na san da tafiyar ka. Ahmad kuma baya gari, sai mu je da sauran matan, da zarar kun dawo ku samu dama ku je ku duka inna ta ganku. Insha Allah Abba, za mu yi ƙoƙarin zuwa maganta. Mami da tun da Abba ya fara magana ta kasa haɗiyar abincin da ke bakinta domin babu inda ta ƙi jini kamar zuwa ƙauye cikin taron matsiyata. Mami ko murna fal a zuciyarta da sauran yaran. Bayan sun gama cin abinci kowa ya watse zuwa makwancinsa. Kasancewar mami ke da girki ta wuce part ɗin Abba, da sallama ta shigo ɗakin Abba lokacin Abba na zaune saman gado yana duba wasu takardu. Ya amsa sallamar mami ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Bakin gado ta samu ta zauna, har lokacin fuskar ta ba walwala tun maganar da Abba ya a dining area. Ita ke cin ta domin ita ba ta tunanin za ta bi saboda za ta tafi Dubai kan kasuwancinta. Abba ne da ya lura tun zuwanta da akwai magana a bakinta ya sa ya tura takardun hannunsa gefe ya ce, ya dai mamin yara, kamar da magana bakinki? Murmusa mami ta ce, dama kan maganar tafiyan nan ce. Tattaro hankalinsa Abba ya baki ɗaya zuwa ga mami ya ce, akwai wani abu ne ko kin shirya wa inna wani abin ne na musamman ita da Iro? Abba ya ida zancen yana saurarar cewar mami. Numfasawa ta ce, dama zan tafi Dubai ne kan business ɗina. To shine nake son faɗa ma ba zan samu damar zuwa ba. Sai dai Bilkisu ta tafi da su tunda dama ita ɗin yar can ce, kaga sai ta fi ni jin daɗin tafiyar ma. Tunda mami ta fara magana Abba ya tsare ta da ido yana mamaki. Tun baya ba duk sanda za su je Wudil sai ta kawo wani excuse. Ya ce, to bari ki ji Asiya. Tafiyar nan ta zama dole ki je ta, san wannan karan ba zan maki uzuri ba. Ko su yara da kika ga na ɗaga musu kafa saboda aikin su ne ya zo da haka. Kuma dole su je, ke kam bai zama dole ba. Kowane lokaci kina iya odirin kayan ki, so maganar ta saboda wannan ne bata taso ba, dole ne ki shirya mu tafi. Ƙara cakuɗa fuska mami.
Ta ce, "Amma dai ka san ba yau na fara zuwa kan harkar kasuwanci na ba. Akan me saboda tafiya ƙauye zaka hana ni tafiya lokacin da nake so? Ni babu abin da ya dame ni, tafiya dole a yi da ke ko kina so ko baki so Asiya. Shekara nawa ba ku je ba, amma saboda baki da kunya kin zo kina faɗa min ƙabali da ba'adi. Haba Asiya, mai yasa hake abubuwa kamar wadda bata san ya kamata ba? Ai dama dole ka faɗa min duk maganar da ta zo bakin ka, tunda ka je sun maka mallaka, dole ka dawo kana kambo kana cewa dole sai mun je. To ina da abin yi, kasuwanci na ban haɗa su da komai ba, dan haka ba inda zani, mu zuba magani ni da ke. Allah ni mai iya haramta miki kasuwancin nan ne saboda kin bin umarni na. Yanzu na gane inda ka dosa, ashe kasuwancin nawa ya fara tsole maka ido saboda suna baƙin ciki da buɗin da Allah ya min, tunda su ba su da shi, shi yasa suke neman yi min farraƙo kenan, har kake ikirarin haramta min kasuwanci na." Cikin daka tsawa Abba ya ce, "Kar ka ƙara jifan ɗan uwana da wannan maganar. Na je na jefe sun, ai su suka jawo. Kar ka manta da kasuwanci na ka aure ni, dole ka bar na je na yi wallahi." Miƙewa mami ta fice fuhu daga fat ɗin. Shi ko Abba zama yana mamaki irin halin mami, wanda har yau ta kasa sauyawa tun da ya auro Bilkisu take tunanin da sa hannun su inna, shi yasa har yau take gaba da su. Tunda mami ta sa ƙafa ta fita, Abba bai ƙara bi ta kanta ba. Tafiya ce ya rantse sai ta je ta. Bangaren mami tun lokacin bata ƙara bi ta kan Abba ba, ko da lokacin girkin ta ne bata zuwa, a cewar ta fushi take da shi. Duk da cewa Abba na damuwa da yarda ta ɗau zafin, hakan bai sa ya sauya zancensa ba. Shirye-shiryen tafiya kawai suke. Ana saura kwana 2 su tafi Kano, Akram ya wuce Chadi da rundunar sojojin Najeriya. Mutum 30 bayan sun sha addu'a da fatan alkhairi. Mami san ba ta so Akram ya tafi ba sosai, ta shiga tashin hankali har sai da jinin ta ya hau saboda tunanin Akram da zulumi. Sai da Abba ya da gaske yana lallashin ta da ban baki sannan ta ji dama dama, amma har lokacin tana fama da tunanin ɗan gaban goshin nata. Ko da suka isa Chadi sun samu tarba mai kyau wajen shugaban ƙasa. Bayan sun ci sun sha aka kwashe su cikin motar sojojin Chad mai ɗauke da tutar Najeriya zuwa jejin da ake artaba da 'yan ta'adda. Ana gobe su Abba za su tafi. Da daddare Abba ya kira Baba ya shaida masa insha Allah suna nan tafi gobe. Baba ya yi murna sosai har ma da mama. A nan yake faɗa musu idan ya zo insha Allah tare za su ɗunguma su tafi Wudil ɗin, sannan suka yi sallama. Ikram ma ta ji daɗi sosai jin Abba zai dawo tare da su Safina, duk da ba na saba ta da su ba, saboda ko da can daga Abba sai su mami suke zuwa saboda su Safina na makaranta. Washe gari tun da safe Baba da Umar suka tafi Tarauni siyayyar kayan miya da duk wani abin da za a buƙata na tarbar su Abba. Kayan miya sosai Baba ya siya da kaji. Siyayya sosai Baba ya tamkar za a yi biki saboda yarda ya lodo kayan buƙata har su lemuka kala-kala da ruwan sha na roba, duk da cewa Baba ba wani mai kuɗi ba ne, yana da rufin asiri, kuma shi irin mutanen ne waɗanda suka iya tarbar baƙi. Ko gidan mai hannu da shuni ka je, iyakar tarbar kenan da za a maka. Bayan sun dawo Baba ya ajiye kayan buƙatar Ikram da mama suka rufawa kayan don ganin sun kammala komai kafin su iso. Jidda ma tana gidan tana taya shi. Ko da Baba ya ajiye kayan cefanen, ƙara fita da Umar suka yi wajen kanikawa. Mahasai da janareto nan Baba ya sai yar ƙarama kafi zuru sakan saboda ya san yanayin rashin barin wuta. Ko ba komai sun samu na shan fanka da daddare, duk da ya san cewa ba lallai fankan ta musu ba saboda rayuwar AC da suka saba. Tare da mai wayarin suka dawo gida, yayi wayarin komai aka tada janareton. Baba sai daɗi yake ji ganin janareton bata da wata matsala sai son barka. Biyar mai wayarin ɗin yayi kuɗinsa sannan ya ƙarasa shigowa gida murna fal a zuciyarsa. Aiki kawai su mama suke, shinkafa da miya suka yi wadda ta ji naman rago, sai taliya da coleslaw da pepper chicken tare da soyayyen kaji. Suka jera komai tsaf a tire zuwa falon baƙi da ya sha gyara sai ƙamshi yake zubawa. Gashi abincin yadda suka tsara su cikin wayewa sai ƙamshin daɗi yake yi. Suna gamawa suka wuce ɗakuna da baƙi za su sauka domin gyarawa, duk da cewa gidan Baba a lungu yake, irin gidan nan ne mai zurfi ta ciki da girma da yawaitar ɗakuna. Kowane ɗaki na ɗauke da abubuwan buƙata na da irin na Turawa, duk da cewa kayan da ne, hakan baya hana ka ganin kyansu saboda kayan waje ne. Share ɗakunan suka yi fes, suka yi mopping, sannan suka wanke toilet fatakar, suka canza zanen gado zuwa masu kyau da haske. Garwashi Ikram ta ɗebo a kasko ta sa turaren wuta mai ƙamshi sosai wanda Umma ta kawo tsaraba da ta je Umara ɗan Saudi mai ƙamshin gaske. Mai kama ɗaki da turara ɗakuna da shi lokaci ɗaya gidan ya turnuƙe da ƙamshi. Saki ajiyar zuciya ta tana kallon ɗakin, ta riƙe ƙugu ta ce, "Ɗakin har ya fito ya yi kyau kamar ba shi ba ne ɗazu da ƙura ba." Jidda ta ce, "Wallahi kuwa."
Ya yi fes gwanin ban sha'awa, ba ƙura kamar ta ɗazu. Har wani ƙyalli yake. Mun yi ƙoƙari sosai gaskiya, na ji daɗin taya ni aikin da kika yi. Na gode ƙawata. Da ba ke ban sanya zan yi wasu ayyukan ba. Kin ji ki da wata magana. Me na godiya? Ni fa bana son haka. Ni ma fa ƴan uwana ne za su zo, Jidda ta faɗa tana ɗaga gira. Murmushi Ikram ta ce, abin haƙuri, ba zan sake ba. Shikenan ya wuce. Kafadar ta Ikram ta dafa tana tashe sa kullum nake cewa yaya yayi sa'ar samun ki a matsayin masoyiya. Ikram ta faɗa tana ɗaga gira. Ɗan duka Jidda ta kai mata ta ce, ke ma haka, ya Habib yayi sa'a. A tare suka fito daga masaukin baƙi suna zolayar junansu suka wuce ɗakin Ikram. Wanka duk da ta shiga, Ikram ta wuce toilet ɗin ya Umar saboda su yi saurin shiryawa kafin su Abba su iso sun gama komai kamar yadda suke fata. Jirgin ƙarfe 11 su Abba suka biya zuwa Kano, murna fal a zuciyarsu, haka su ma sauran yaran da Momi. Mami ko zuciyarta cunkushe da bakin ciki da ɓacin rai, fuskar ta san ba walwala, ɗaurar ta moji take tamkar ta ɗaura hannu a kace zunduma ihu. Saboda wani takaici da ke cinta da bakin cikin yadda Abba ya rufe ido ya ce sai ta biyo su Kano. Daga nan su je ƙauye, duk yadda za ta yi sai ta hana hakan tun a Kano. Za ta yi duk ƙoƙarin da za ta yi sai ta bar Kano kafin su je Wudil. Abin da bata gane ba ne, san ba ta ji Abba na faɗin inda za su sauka ba. Abinka da tafiyar jirgi ba su wani ɗau lokaci ba flight ɗin su yi London a Kano. Su Safina sai yage baki suke suna murna. Sauki ajiyar zuciya su Afnan suka yi suna cewa, har mun iso Abba, mun ƙosa mu ƴar uwar mu Ikram da Baba da Yaya Umar. Za ku gansu ne, kar ku wani damu, cewar Abba. Jaye da kayan su suka fito lokacin direba na zaman jiran fitowar su. Suna isa bakin mota security suka amshe jakunkunan su suka loda abu, sannan kowa ya shige mota suka tashi. Kasancewar sun daɗe ba su zo Kano ba, sun ga sauye-sauye da yawa. Nafisa ta ce, wai haka Kano ta kuma? Gaskiya ta yi kyau sosai. Yumna ta amsa da cewa su ma sun faso gari sosai. Safina ta ce, ku dai bari, ai za mu sha yawo cikin garin nan. Dama mai sa mana idan baya kusa. Nafisa ta ce, wallahi ko mun sha iska kwana biyu, ya Jabir da ya Ahmad dai sun yi misa. Haka suka dinga surutu irin yawon da za su zuba da zarar sun isa sun huta. Ikram na fitowa daga wanka ɗakin ta ta wuce, lokacin har Jidda ta shirya cikin doguwar rigarta da material sun mata kyau sosai. Shafa mai Ikram ta ta ɗauko Pakistan ɗinta mai doguwar riga ta wuce gwiwa da wando pencil sosai, kayan suka mata kyau. Ta yafa mayafin kayan a gefen kafaɗarta, sai gashin kanta da ya sha gyara ta zubo sa gefe ɗaya na kafaɗarta, sauran na gadon bayanta sun kwanta gwanin ban sha'awa, ga cika ga tsawo. Hoda kawai ta murza da lipstick, tuni ta fito ta yi kyau masha Allah, bakinta ya yi ɗan ƙaramin abinka da pink lips, sai suka yi kamar ta sa jan baki. Jidda ta ce, gaskiya ƙawas kin kyau sosai. Murmushi Ikram ta ce, wai a haka har wani kyau na yi sosai ma, ni kuma sai nake ganin ban yi wani kyau ba saboda duk na rasa kayan da zan sa, ina so su zo su same ni fes, kin san yan gayu ne, ya kamata ni ma na fito. Ikram ta faɗa tana murmushi. Jidda ta ce, karki wani damu kanki, Allah kin kyau, idan ya Habib ya ganki Allah kaɗai ya san rawar kafar da zai maki. Dariya Ikram ta ce, daɗi na da ke akwai fasaha mutum kai.
Ko ɗaya yaban gwani ai ya zama dole. Murmushi Ikram ta yi ta ce, ke ma kin yi kyau sosai, baki ganki ba. Tunda suka shigo babban layi mami ke yatsa na fuska, har wani ƙyanƙyamin anguwar take tana ƙara haɗa rai. Tana tunanin Allah ya sa ba nan Muntari yake burin su kwana ba, ta tabbatar idan ta kwana anguwar nan washe gari ana iya samun gawarta. Nan da alama anguwar ba ta rasa yawaita sauraye da beraye saboda yadda unguwar take ghetto area. Wanda yawaitar bola sai ta kuɗewar mutane. A daidai lungun gidan Baba motocin Abba suka faka. Har wata ajiyar zuciya mami ta sauke tana ƙara al'ajabi, har yau shi Iro bai samu ci gaba ba. Kullum jiya yau yana gida ɗaya cikin lungu, haka zai ƙare duk tana zancen a zuci. Ɓalla marfin motocin suka yi. Suna fitowa kowannen su ɗauke da fara'a, amma banda mami da ke yatsa na fuska. Duk abin da suka yi amfani da shi suke maida su ma'ajiyar su. Ikram na rufe durowa ta ji sallamar su Abba. Washe baki ta tare da waigowa tana kallon Jidda ta ce, har sun iso kenan. Murmushi Jidda ta ce, gashi nan kina jin sallamar su kuwa. Amsa sallama Ikram ta ce, mu je mu tarbe su. Da sauri Ikram ta yi waje, zuciyar ta fal da farin ciki. Jidda ta rufa mata baya. Ikram na fitowa tsakar gida ta ga su Abba. Murmushi Ikram ta saki ta ce, Abba. Da sauri ta karasa wajensa ta rungume sa cike da tsantsar murna, sannan ta sake shi ta ce, sannu da zuwa, ina wuni Abba? Lafiya lau Ikram. Kallon su mami ta ce, ina wunin ku? Mami ko tsare ta tai da ido tana kallo tana hatsa na fuska. A zuciyarta ta ce, dan tsabagen iya yi da neman fada irin na talaka har da kai masa runguma, salon ta goga masa bakin hali irin nasu. Mami ce kawai ta iya amsa mata gaisuwar ta. Mami ko da ido take binta da shi daga sama har ƙasa tana kallon gidan yadda ya dan sauya sabanin da yadda take kallon Ikram yasa duk ta tsargu, ba ta jin daɗin yadda mami ke kallon ta. Ita ko mami wata tsanar Ikram din ne ta ji lokaci ɗaya, musamman yadda ta ga Abba ya zage yana yage mata baki. Su Safina ko ba ƙaramin burge su Ikram din ta yi ba ganin shigar ta mai ɗaukar hankali kuma ta mata kyau sosai. Da ba sun san yar uwarsu bace ba suna iya rantsuwa.
Sumayya ba Indiya ce, saboda tsabagen yarda kayan suka amshe ta, ta yi kyau a cikin su. Ba abin da ke ƙara tafiya da su sai ganin tsantsar kamar ta da ya Akram. Kamar har ta so ta ɓaci dan dai ita mace ce, kuma ta so ta fisa kyau saboda tana murmushi da fara'a. Saɓanin shi Akram ɗin da kullum fuska turnuƙe da munafurci. Ikram ce ta katse masa tunani da cewa, "Sannan ku da zuwa ƴan uwa." Lokaci ɗaya suka haɗa baki suna ta, "Ikram, ya muka same ki?" "Lafiya ƙalau." Kowace cikin su so take ta je gare ta su saba. Mama ce ta fito tsaf sanye cikin riga da zane na atamfa, ta yi kyau sosai, ta ce, "A'a, sannun ku da zuwa, ina ciki ina sallah kuka shigo." Mami ta ce, "Ai ba komai, Ikram ta tarbiye mu." Mama ta ce, "Wani irin tarba, ta bar ku tsaye? Ke ko Ikram, haka ake tarbar baki tsaye?" Kunya ce ta kama Ikram shaf, murna ta sa ta manta da wani wajen zama saboda ta sha'afa da ganin yan uwanta yan gayu. Ta ce, "Na sha'afa wallahi. A yanzu dai ki kai su falo su zauna su huta." Falon baki Ikram ta musu jagora suka shiga. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.